Wannan shine garin da mata ke rububi suna kokawa akan namiji guda ɗaya. Saboda tsaba ƙarancin da maza suke a garin, duk muninka, duk talaucinka, in dai ka sa kafa a wannan garin fa za ga ana fusge fusge a kanka. Kamar ta gani a wannan bidiyon, 'yan mata ne guda biyu tsara tsara suke jaye jaye akan wannan tsohon. A ƙarshe dai zaɓi wanda yake so ya ce mu tafi. Anan kuma yana cewa wallahi ban shiga ɗaki ba, suna cewa sai fa ka shiga. Wani mutane da yawa sun turo min labarin nan, wasu sun yi tagging ina akan na zo in tabbatar musu da shi. To ku zo ku ji gaskiyar lamari. Abu farko dai shine, eh, tabbas akwai kasuwar neman miji ko mata a ƙasar China. Kasuwa ce musamman ta neman miji ko mata, inda idan kai bandaro kuma ba bandaro kai bare, kakanninka, ƴan uwanka za su ɗauki hotonka da rubutunka a je a baza haja a kasuwa ko Allah ya samu mashinshini. Kai da ka shiga kasuwa ka taya kayan abu haka zaka shiga ka ce ke me aiki take da shi, tana da digiri? A'a, ni sai doguwa zan aura, a'a, ni sai gajera zan aura. Wanda cin kamar ku gani an yi rububi ana son jikarsa sai murna yake. Kasuwa ce tantsamemiya take ci gashi nan da 'yan mata su ci kwalliya, samari ma a ci kwalliya, a zo ana neman miji ko mata. Kuma wannan kasuwar neman miji ko kasuwar neman mata tana nan a garin Shanghai da ke China. Kai akwai ta tsofaffi ma akwai ta yara. Wannan sana tsofaffi masu neman abokan zama ne nan fa suka cika ikiya kamar da kuke gani ana complain. To sai mu koma labarin koko akan maza saboda ƙarancin maza. It looks more like a skit to me. Amma dai abin da yake tabbas shine fa kamar maza sun mafi mata yawa a ƙasar China. Har yanzu ni da wasu abokai na mun shirya za mu tafi neman inda garin yake domin mu je fa a fara kokawa akan mu. Jirgin mu ya kusa cika, muna neman fasinjoji. Idan kun shirya ku fito mu tafi, shin za ku bi ni? Allah ya sa mu dace.